Mai tambaya na gaba yake cewa menene hukuncin wai aikinsu na tuƙa keke napep? Ya ce su mazauna Legas ne kuma suna haɗa jiki da mata, mata suna zama a gaba, irin goyon nan da ake, na manta sunan shi, a gefen adaidaita sahu mata suna zama a Legas.
To, ai wannan ba wai matsalar Lagos ba ne kaɗai, a nan Kano ɗin na kuma ai ana yi.
Akwai hizba.
Ni na yi mamaki da zaka ce wai a Lagos wai kaɗai.
Shi mai tambayar haka ya ce.
Ai kusan yanzu duk inda ake wannan keke napep, wannan adaidaita sahu, suna ɗaukan mata.
A gefen?
Haram ne.
Yawwa.
Haramun ne yan adaidaita sahu. Duk mutumin da ya je ya ɗauki matar wani ko 'yar wani a ƙugunsa ya haɗa ta da shi, wallahi sai Allah ya tambaye ka, kuma sana'arka ba za ta yi albarka ba. In daɗa maimaita don a gane? Haramun ne keke napep, haramun ne ɗan adaidaita sahu ya goya mace a gefensa. A gefensa ina nufin jiki da jiki. Wannan goyon biyu da ake yi da direba da wannan a haɗe. Idan a baya wannan da sauƙi tunda bai haɗa jiki da ita ba, kuma ba za a ce halwa ba ne tunda a fili ne, a buɗe ne. Amma duk ɗan adaidaita sahu ko ɗan keke napep, ba a Lagos ba, ko a ina kake, ko a Makka ka je ka yi, ka saɓa wa Allah. Da haka ku daina in kuna son sana'a ku ta yi albarka. Kuma muna kira ga hukumomi su taimaki 'yan Hizba, hukumar Hizba. Gwamnatoci, ku ba wa Hizba ƙarfi a duk jihohi su ɗau mataki, kai hatta 'yan sanda ma ya kamata a ba su wannan dama. Hukuma ta ce ba mu yadda ba wani ɗan keke napep, ɗan adaidaita sahu ya yi goyo biyu da mace a gefensa a ƙugunsa, ga jiki ga jiki. Wannan haram ne, sabon Allah ne. Haka kuma bai halatta ba shi ma namiji ya zo ya zauna jikinsa yana taɓa wata mace da sunan sun hau adaidaita sahu, shi ma haram ne. Me haramcin taɓa jikinta? Idan akwai wani demarcation, wannan kuma ko a mota ne ko a ina ne, sai dai in larura kamar yanzu a cikin jirgi ba yanda mutum zai yi. Su ma ɗin jiragen da a ce akwai wani irin abin da za su iya yi, to da sun gyara da yafi. Amma wannan za mu ce larura ne tunda ba za a iya gyarawa ba. Amma mutum ya zo yana kallon mace ne a cikin keke napep, ya zo ya tsaye da ita, ya zo ya hau, yana haɗa hajiya ɗan matsa, kana tura mata ƙugunka. Wannan ba daidai ba ne. Za ka ji daɗi mahaifiyarka a mata haka? Za ka ji daɗi ‘yarka budurwa kana kishinta kana kula da ita, ka sa ta wani ya zo ya zauna jiki da jiki da ita? Wallahi malam, mata suna kukan wannan wulaƙancin da ake musu, musamman a nan jihar Kano da muna da Hizba mai ƙarfi da addinin Musulunci da shari'a, masha Allah, da sauran jihohi. Ni ban san iya adadin fatawoyin da mata suke mana akan wannan ba. Wai har yanzu wai masu kuɗin mu, attajiran mu, wai har yanzu an kasa samun waɗanda za su taimaka wa addinin Musulunci, ku sayi a daidai sahu ku ce na mata ne zalla.
Shikenan.
Me yasa ku ragu da shi? Ba wanda zai mana wannan jihadin? A yi musu fenti na daban, a ce wannan for women only. Ai bara a samu fasinja ba, ai bara menene bara a samu ba. Abinda Allah ya kaddara maka ba wanda ya isa ya hana ka. Yanzu in za a kwatanta da mazan da matan da masu adaidaita sahu, mazan da me suka fi matan hawa adaidaita sahu a wani wuraren? Wani wuraren ma matan sun fi mazan hawa. Kuma ni abin da na kasa ganewa yanzu, ina irin ƙungiyoyi masu kare 'yancin mata, women rights. Kaga da yake ba addini suke wa aiki ba. Kaga wani ai cin zarafin mace ne, a zo a haɗa mace jiki da jiki. Wallahi wani keke napep malam, mace za gani a tsakiya, namiji a nan, namiji a nan. Wannan ba cin zarafin mace ba ne? Me yasa ba kwa magana akan wannan? Me yasa ba za ku yi kira wa gwamnatoci, ku kai proposal, ku kai buƙatar ku, ku sa majalisa ta yi doka, kuna neman alfarmar gwamnati ta yi muku adaidaita sahu na mata zalla? Ko da a cikin adaidaita sahu guda 100 A ware 10 a ce wannan na mata ne zalla. Kawai da an ga fentin shikenan. Amma yanzu ya za ka yi? Ka taho da matarka niki-niki da ciki, tana naƙuda ko za ta mai, za ka kai ta asibiti, sai dai ka ɗauki hayar adaidaita sahun gaba ɗaya. Da ka ɗauki shata. In ka sa ta, ko dai ta ɗauki shatar gaba ɗaya, wasu marasa kirki ma shatar ka ɗauka wallahi sai ya ɗaya ya ɗauki mutum. Saboda ba doka. Idan ta ƙi sai ya ce sauka. Don haka muna kira ga attajiranmu waɗanda suke da hali, Allah ya ƙara muku wadata da yalwa, don Allah ku girmama mu, ku girmama addinin musulunci, ku girmama iyalanmu da 'ya'yanmu mata. A kowane titi a samu wani attajiri ya saya adaidaita sahu ya musu fenti ya ce na mata ne kawai. Ko kuma ku mata attajirai a cikin ku, ai akwai masu harkar adaidaita sahu a cikin ku. Yawa yawan wasu adaidaita sahu ma na titi duk na matan aure ne. Irin matan manyan mutanen nan. To ku rinka yi mana, idan kina adaidaita sahu guda uku ki yi wa ɗaya fenti, ku nemi hukuma ko ta karota ko wani hukuma ban sani ba, kowace jiha ne ma ta sahale muku a ce wannan fentin mata ne. In an ga adaidaita sahu mai kaza na mata ne, wallahi sai Allah ya wa abun albarka. Kuma za a ji daɗi, mutum yana da ‘yanci, matarsa da ‘yarsa. Amma yanzu malam, duk darajar mace, duk kimar mace, ko matar waye ita, in za ta hau adaidaita sahu daga Gadon Ƙaya zuwa gidan Murtala, insha Allah sai an jona mata namiji ƙugu da ƙugu. Ai bai yi ba. Gari mawadata irin wannan, gari da suke da attajirai masu kuɗi, gari da ake da 'yan kasuwa, ga business na samun kuɗi, hanyar samun kuɗi da yawa. Za a yi ta kawo matsaloli, ai an kawo matan ba za su hau ba, kaza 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 kaza. Wallahi a hankali za su koya. Idan ba za su hau ba, ai sai a kafa musu doka a ce ko kuma ba za ku hau ba sai wannan za ku hau. Ko in hukuma ta gansu sun haɗu da maza, a ɗauki mataki a kansu. Amma wannan haɗa maza da mata a daidai tsawon abu ne wanda yake mummunan abu, kuma muna neman albarka a wajen Allah, ya kamata mu gyara. Kuma wannan ba larura ba ne, wallahi ba larura ba ne. Wallahi a Kano akwai attajirai masu kuɗi, kai ba Kano ba, sauran jihohin nan ma duka akwai masu kuɗi masu halin da za su iya mutunta addini. To matsalar mu shine wai in abu addini ne ya ce a yi shi, ba za mu mutunta shi ba. Ba daɗi mutum ya ɗauko matarsa wani ya zo ya maƙale mata a gefe suna tare. Ba daɗi mutum ya ɗauko ‘yarsa budurwa ya kawo ta bakin titi za ta je makaranta, kaga an jefa ta cikin ƙatti maza. To wai lalacewar mata kai yanzu har a ce wai ɗan adaidaita sahu, ɗan keke napep wai zai goya mace wai a ƙugunsa wai a gefe haka. Haba dan Allah. Allah ya sa su gyara.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.